يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu daraja, muna ƙara sanar da ku cewa wannan zama ne na biyu insha Allah ta'ala, wadda kuma zai ci gaba da izinin Allah madaukakin sarki. Zaman mu za mu yi ne akan mawdu'in aƙida kamar yadda muka fara, kuma insha Allah ta'ala wannan zai kasance ci gaba ne. Kamar yadda muka gaya muku cewa wannan karatu namu zai kasance ne a cikin littafin Allah mai girma da kuma ruwayoyi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wadda suka zo a cikin littafin da waɗanda suke da saɓani da mu suka yadda da su kuma suke ganin girman waɗannan littafin, har ma ake kiransu da sahihai. Kuma za mu yi ƙoƙari ya zama da cewa mun yi amfani da ayoyi, za kuma mu nemi tabbatar da waɗannan ayoyi a cikin ruwayoyin da suka zo a cikin waɗannan littattafai da muka yi bayani a baya. Da farko za mu fara magana akan shi Alƙur'ani mai girma. Ba littafi ba ne wanda ya zo a karanta a ji ko kuma a ba da labari a wuce. Littafi ne da ya sauka domin ya hukunta ɗan adam daga lokacin saukan Alƙur'ani har zuwa ƙarshe, har zuwa ƙarshen duniya kenan. Da haka wannan littafi ne da duk abin da muke da buƙata za mu iya komawa zuwa gare shi, mu tambaye shi domin samun waɗannan abubuwan da muke da buƙata. Ta yadda in muka duba za mu ga Alƙur'ani ya kira mu domin mu riƙa tunani sosai a kansa. Ta yadda in muka duba cikin Suratu Muhammad aya ta 24, za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Shin ba za su yi tunani, shin ba za ku yi tunani a cikin Alƙur'ani ba, ko dai zukatanku a toshe yake? In muka duba wannan ayan da kyau, kira ne zuwa ga tunani a cikin Alƙur'ani, kuma ba tana magana ne akan su na zamanin manzo ba, tana magana ne har da mu gaba ɗayan mu. Da haka in muka kuma duba zuwa ga aya ta biyu, za mu sake ganin cewa wannan aya tana magana ne akan cewa shi mutum ya kasance ya sani duk abin da yake da buƙata akwai shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ta yadda za mu ga cikin Suratul An'am aya ta 38, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar komai ba a cikin Alƙur'ani. Bi ma'ana duk abin da mutum yake da buƙata na addini da na duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayaninsa a cikin Alƙur'ani. To, insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari ya zama na cewa mun miƙa abin da muke da buƙata mu yi magana da shi a kansa, mu yi magana a kansa zuwa a yau. Za mu miƙa shi zuwa ga Alƙur'ani mai girma, mu kuma tambayi Alƙur'ani, shin akwai wasu abubuwa ne waɗanda ka tanadar in mutum ya aikata su bai cancanta ya zama khalifa a doron ƙasa ba? Kamar yadda satin da ya gabata mun ga Alƙur'ani ya gaya mana wane ne khalifa, wane ne ya cancanta, wasu sharuɗa mutum zai cika in yana so ya zama khalifa. A yau kuma za mu yi magana ne akan cewa shin akwai wasu abubuwa ne da in mutum ya aikata su ko suka shafi wani mutum bai cancanta ya zama khalifan Allah a doron ƙasa ba? Tabbas. Za mu ga Alƙur'ani mai girma yana cewa a muƙaddima, yana cewa cikin Suratul Ahzab aya ta 53, yana cewa wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalika kana 'inda Allahi azima. Kenan bai halatta mutum ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba. Bai halatta gare shi ba mutum ko yaya yake ya cutar da manzon Allah. In muka duba kuma za mu ga cewa wannan ayan tana magana ne da kowa da kowa. In muka duba kuma za mu ga akwai wata aya a cikin Suratu Tauba aya ta 61 wacce ta bayyana mana menene hukuncin wanda ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Za mu ga ayan tana cewa wallazina yu'dhuna Rasulallahi lahum azabun alim. Duk waɗanda suke cutar da manzon Allah ko suka cutar da shi a baya zuwa yanzu, to suna da azaba mai girma a wurin Allah. Da haka wannan azaba na waɗanda suka cutar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. In muka duba kuma za mu ga cewa Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Wannan ya zo a cikin suratul Mumtahana aya ta 14. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar da ku yi wilaya, kar da ku yi biyayya ga mutane. Waɗansu irin mutane? Mutanen da Allah ya yi fushi da su. Mutanen da Allah ya yi fushi da su bai halatta su zama da cewa su ne majibanta al'amuran mutane ba. In muka duba za mu ga, sai mu tambayi Alƙur'ani, to menene dalilin da ya sa kace kar mu bi waɗanda Allah ya yi fushi da su? Alƙur'ani yana ci gaba da cewa a cikin suratu Taha aya ta 18 yana cewa waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Kenan duk wanda fushin Allah ya hau kansa to tabbas fa ya halaka. Duk wanda fushin Allah ya hau kansa tabbas ya halaka. Mun samu wasu waɗansu abubuwa wadda suka kai kusan guda biyar. Na farko, mun ga cewa bai halatta mutum ya cutar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi. Na biyu, mun ga cewa shi mutum in ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da azaba mai raɗaɗi. Mun ga kuma cewa Allah ya bayyana mana kar da mu yi biyayya ga waɗanda ya zama Allah ya yi fushi da su. Saboda mene? Na huɗu yana ce mana duk wanda Allah ya yi fushi da shi to ya halaka. To wani zai iya tambaya ya ce to waɗannan abubuwa da ake karantawa a Ƙur'ani suke, iya mun sani. To menene alaƙan waɗannan abubuwa da kai magana a kai da kuma abun da kake so ka tattauna a kai na khilafa kenan? Sai mu ce to su waɗannan suna cikin abubuwan da suke bayyana mana wasu abubuwa waɗanda in mutum ya aikata waɗannan abubuwa zai zama na cewa bai cancanta ya zama khalifan Allah a doron ƙasa ba, ta yadda za mu ga ayan nan tana bayyana mana a fili, ta yadda take cewa la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Kada ku yi wilaya, kada ku yi biyayya ga mutane, kada ku miƙa al'amuranku ga mutanen da Allah ya yi fushi da su. Yanzu abin da yake gaba shine za mu leƙa cikin littattafan sunna kamar yadda muka yi bayani tun a farko, domin mu ga shin akwai wasu masadik, shin akwai wasu waɗanda sun zama khalifofi sai dai kuma waɗannan ayoyin za su iya hawa kansu. Ta yadda in muka duba za mu ga wannan Sahihul Bukhari ne, littafi ne sananne. In muka duba za mu ga a cikin Sahihul Bukhari ɗin nan, Allah ya zo cikin ruwaya wadda in muka duba za mu ga shafi na 745 a cikin hadisi na 4241. Ya fara tun daga hadisi na 4240 zuwa na hadisi na 4241, ta inda za mu ga an rawaito da isnadinsa har hadisi ne mai tsawo. Za mu wuce zuwa ga muhalli shahid har zuwa lokacin da yake cewa fa'aba Abu Bakrin an yadfa ila Fatimata minha shay'a. Abinda wannan hadisi yake cewa shi Abubakar yaƙi ya miƙawa, ba'ana yaƙi ya ba wa Fatima wani abu daga cikin gadonta kenan. Sai yake cewa fawajadat Fatimatu ala Abi Bakrin fi zalika. Sai ya zama na cewa sakamakon wannan Fatima alaiha salam ta yi fushi da shi, ta yi fushi da shi. Ta yadda za mu ga fawajadat, in muka duba cikin littafin luga za mu ga abin da ake nufi yana ɗaukan fushi, ma'ana Fatima ta yi fushi da shi. Sai kuma mu yake cewa fahajaratu, sai zama ta ƙaurace masa, ta ƙaurace wa Abubakar. Falam tukallimhu hatta tufiyat, ba ta yi masa magana ba har zuwa lokacin da ta yi wafati. Sai ke cewa wa ashat ba'dan nabi sallallahu alaihi wa alihi sittata ashhur, ta kuma rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wata 6 ne. Ta yadda zai za mu ga cewa bayan manzon Allah rayuwanta ya kasance kaɗan, amma ta yi wafati ne tana mai fushi da shi wannan bawan Allah. Sai yake cewa kuma a nan gaba, a gaba, falamma tuwfiyat dafanaha zawjaha, bayan ta yi wafati sai miji ya zama mijinta ya binne ta, Aliyan, Ali alaihi salam, lailan da daddare. Sai yake cewa walam yu'dhin Ababakar bi walam yu'dhin biha Ababakar, ma'ana bai baiwa Abubakar dama domin yayi sallah a kan gangan jikinta ba, wa sallah alaiha, domin yayi sallah a kanta kenan, yayi mata sallah. Sai yake cewa Wa kana li aliyin minan nasi. Wannan dai ba shine muke da buƙata ba, amma abin da muke so mu fahimta a nan shine, shin Fatima alaiha salam ta yi fushi da wannan bawan Allah ko bata yi fushi da shi ba? Gashi nan yanzu mun ga cewa fa wajadat Fatimata ala Abi Bakr, ya zama ta yi fushi da shi har ya zama ta ƙaurace masa, ta kuma daina yi masa magana har zuwa ƙarshen rayuwanta, har dai zuwa lokacin da ta yi wafati. Ta yadda za mu ga wannan ba a Bukhari kaɗai ya zo ba, ta yadda za mu ga cewa ya zo a da yawa daga cikin littattafan sunna. Za mu faɗi wasu daga ciki waɗanda in muka duba za mu ga ya zo a cikin Sawa'iqul Muhriqa li Ibn Hajar, wadda shafi na 190 akwai wannan hadisi kamar yadda muka karanta irinsa. In kuma muka duba za mu ga ya zo a cikin Sahihul Bukhari kamar yadda muka karanta. Sai kuma na biyu ya zo a cikin Imama wa Siyasa na Ibn Qutayba, shi ma ya rawaito a shafi na 17. Ta yadda shi Buhari in muka lura za mu ga ya rawaito hadisin ne abun da ya fahimta daga hadisin, amma shi wanda ya rawaito a cikin Imama wa Siyasa ya kawo hadisin ta yadda yake cewa indama dakhala ilaiha qalat, lokacin da khalifa na farko da khalifa na biyu suka shiga wurin ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha, sai take ce musu: ara'aytukuma in haddathtukuma hadithan an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi ta'arifahu wa taf'alani bihi. Take ce musu, idan na kawo muku hadisi, in na rawaito muku hadisi, na ba ku hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wadda kun san wannan hadisin, za ku yi aiki da shi? Fa qala na'am, sai suka ce mata eh, za mu yi aiki da shi tunda manzon Allah ne, daga manzon Allah yake. Fa qalat, sai ta ce: alam tasma'a min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, shin ba ku ji ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kula yana cewa rida Fatima min ridai, ma'ana yaddan Fatima yana cikin yaddana, wa sakhatiha min sakhati, fushin Fatima kuma yana cikin fushina. Sai kuma take ci gaba da cewa a cikin hadisin da take rawaitowa din, faman ahabba Fatima, duk wanda ya zama na cewa ya so Fatima alaiha salam ibnati yata, faqad ahabbani, ya hakika ya so ni. Faman asqataha, duk wanda ya fusata ta, faqad askhatani, hakika yayi fushi da ni, ya fusata ni kenan. Sai ke cewa faman ardaha, wa duk wanda ya yarda da ita, faqad ardani, hakika ya yarda da ni ne. Faqala na'am, sai suka ce eh. Shi khalifa na farko da khalifa na biyu sai suka ce eh, lallai mun ji haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Suka ce na'am sami'na. Kenan sun tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce duk wanda ya fushi da Fatima alaiha salam, duk wanda ya fusata Fatima alaiha salam, ni ya fusata. Duk wanda ya fusata Fatima alaiha salam, ni ya fusata. Duk wanda ya yarda da ita, ni ya yardar. Sai kuma hadisin ya ci gaba da cewa faqalat, sai ita Fatima take gaya musu, fa inni ushhidu Allah wa mala'ikatihi, haƙiƙa ina shaida wa Allah, ma'ana ina shaida wa Allah wa mala'ikatahu da kuma mala'ikunsa, annakuma askhattumani, haƙiƙa kun fusatar da ni, ma'ana kun sa ni na yi fushi, kun fusatar da ni, wa ma ardaitumani, ba ku kuma yardar da ni ba, in laqi wa in laqitun nabi sallallahu alaihi wa alihi, in na haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, la ashkuwannakuma ilaihi, ba ma'ana zan koka masa wannan abun da kuka yi min din, zan koka masa wannan abun da kuka yi min din. In muka lura da kyau za mu ga cewa wannan hadisi yana bayyana mana wasu abubuwa guda biyu masu muhimmanci a maudu'in mu, ta yadda za mu ga cewa ya tabbata cewa yaddan Fatima yana cikin yaddan Allah subhanahu, yana yadda ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Fushin Fatima ma fushi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma in muka sake dubawa za mu ga cewa ta tabbatar musu da cewa hakika ta yi fushi da su, hakika ta yi fushi da su. Kenan yanzu in muka koma muka ɗauki waɗannan ruwayoyi, sai muka ɗauki ayoyin da suka yi magana a baya, za mu ga cewa muƙaranansu ba ƙaramin aiki ba ne, ta yadda za mu ga cewa ba ma kaɗai Bukhari ne ya kawo ba, akwai littattafai da yawa waɗanda suka kawo wannan ruwayoyi ɗin. Sai kuma muka sake dubawa za mu ga cewa ya zo a wasu littattafan kamar Usdul Ghaba na 5 shafi na 522, ya kuma zo a Sawa'iqul Muhriqa na Ibn Hajar, shafi na 190. Ibn Hajar ma ya rawaito wannan hadisin a cikin Isaba na 5, shafi na 156. Ya kuma zo a Mustadrak na Hakim na littafin, in muka duba cikin Manaqib Ashabin Rasul, shi ma ya kawo a safha na 154, shafi na 154 kenan. Sai ke cewa wa qala hadithun sahihul isnad, kuma ya ce wannan hadisi isnadinsa ingantacce ne. Wani hadisi ne wanda za mu ga wannan hadisin Bukhari ma ya kawo shi, tunda ga Bukhari a gabanmu za mu iya dubawa mu gani. Bukhari ya kawo wannan hadisin a hadisi na 3767, yadda yake cewa da isnadinsa har zuwa lokacin da yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qala Fatimatu bid'atin minni, Fatima wata ɓangare ne na jikina, ɓangare ne daga gare ni. Faman aghdabaha aghdabani, ma'ana duk wanda ya fusata Fatima to hakika ne ya fusata. Kuma cikin waɗannan masadar ɗin da muka faɗa akwai, in mun duba za mu ga cewa akwai inda ya zo cewa ma'ana wani lafazin na daban, inna Allaha yarda li rida Fatima, Allah yana yarda da yaddan Fatima, wa yaghdabu li ghadabiha, kuma yana fushi ne da fushin Fatima. In muka duba sosai za mu ga cewa a cikin waɗannan ruwayoyi da duk muka karanta, waɗanda duk mun faɗi masadir ga wanda yake da buƙatan yayi ta haƙiƙi a kansu, to waɗannan ruwayoyi da ma wasu daga cikin ruwayoyin da yawa waɗanda suka yi magana akan waɗannan abubuwa waɗanda ba mu samu daman kawo su ba saboda ƙarancin lokaci, mutum zai ga cewa Allah yana fushi da fushinta kuma yana yarda da yardanta. Kuma za mu ga cewa ta tabbatar da cewa ta yi fushi da waɗannan mutane. Kuma za mu ga cewa shi a wani lokacin da take magana ta nemi da Allah ya yi shaida, mala'ikunsa ma su yi shaida akan wannan abun da take faɗa, na cewa ta yi fushi da su, ta yi fushi da su, kuma za ta kai ƙaransu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To in muka duba, in muka yi muƙarana tsakanin waɗannan ruwayoyi da malaman sunna suka kawo da kuma ayoyin da muka karanta Alƙur'ani mai girma, za mu ga cewa bai halatta, bai kuma tabbata da wani dalili da ya fi ƙarfin Alƙur'ani wadda zai iya samu mu koma zuwa ga abin da Alƙur'ani ya hana mu ba kenan. Kenan tunda Alƙur'ani ya hana mu mu yi biyayya ga waɗanda Allah madaukakin sarki ya yi fushi da su, to kuma mun ga cewa malaman sunna sun kawo mana cewa Allah ya yi fushi da Fatima ta yi fushi da waɗannan mutanen, kuma fushin Fatima yana tare ne da fushin Allah. In Fatima ta yi fushi da mutum, to hakika Allah ya yi fushi da shi, ta yadda za mu gani kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai. Kuma muka zo cikin Alƙur'ani muka ga cewa duk wanda ya fusata ya zama Allah ya yi fushi da shi, to bai halatta ya zama an koma zuwa gare shi wurin ɗaukan wani abu ba. To wannan shine dalilinmu na cewa dole ne a nemi wata hanyar ta daban ba wannan hanyar da ake kai ba, ta yadda zai zama na cewa in dai za mu yi biyayya ga faɗin Alƙur'ani mai girma, kada mu miƙa biyayyanmu, kada mu miƙa wila'anmu zuwa ga waɗanda Allah ya yi fushi da su, kuma ya tabbata mana cewa a littattafan sunna Allah ya yi fushi da waɗannan mutane, to kun ga ba buƙatan ya zama na cewa mun zo mun yi biyayya ga waɗannan mutanen. Da haka muna kira zuwa ga al'ummar musulmi da su ƙara tunani a cikin Alƙur'ani mai girma sosai da sosai, kuma su karanta littattafan sunna da kyau da kyau, ta yadda in mutum ya zama na cewa yana karantawa, to zai zama yana da gamsasshiyar amsa akan wannan tambayar mu, ta yadda cewa menene yasa ba za mu yarda da khalifancin khalifa na farko shi Abubakar bin Abu Quhafa ba kenan. Ga dalilanmu a nan, inda kuma wadda yake da ishkali ko raddi ko kuma tambaya ko da abun da bai gane ba, to muna nan muna sauraron masu kallonmu masu daraja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.